Bayanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan koken al'ummar ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito gaba gaɗi domin share koken al'ummar ƙasar nan, musamman ma dangane da halin matsi da suke ciki. Jaridar Muryar Arewa ta rawaito cewa Tinubu, a jawabin da ya gabatar a kafafen yada labarai a yammacin jiya, ya bayyana yadda gwamnati ta shirya fito da maƙudan kuɗaɗe ta fannoni da dama domin ragewa mutane raɗaɗin halin janye tallafin man fetur, wanda shine ya jefa al'ummar ƙasar cikin ƙaƙa na kayi. Ga kaɗan daga cikin tanade-tanaden da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a jawabin da ya gabatar a yammacin jiya. Na ɗaya shine bawa manyan masana'antu 75 jari mai rangwame har na naira biliyan 1 ga kowannensu, wanda za su biya a cikin tsawon watanni 6. Na biyu kuma shine masu matsakaita da ƙananan sana'o'i za su amfana da naira biliyan 125 domin haɓaka jarinsu. Na uku shine daga cikin waɗancan naira biliyan 125 da gwamnati za ta bayar jari kyauta na naira 50,000 ga masu ƙananan sana'o'i mutum 1,300 a kan kowace sana'a. Na huɗu kuma shine sauran naira biliyan 25 za su tafi ne wajen masu matsakaita sana'o'i, inda za a bawa mutum 100,000 rance mai rangwame na naira 500,000 zuwa naira miliyan 1, wanda za su biya a hankali cikin shekaru 3. Na biyar shine tunda dai sai da ruwan ciki ake jan na rijiya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin fito da abinci har tan 200,000 tare da takin zamani tan 225,000 domin rabawa ga mabukata. Na shida shine nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta samar da ƙananan motocin bas masu amfani da gas guda 3,000 domin kawo rangwame a kan kuɗin sufuri da jama'a ke fama da shi a faɗin wannan ƙasa, wanda za a raba motocin ne ga kamfanonin sufuri domin gudanar da ayyuka a cikin al'umma. Na bakwai shine gwamnatin za ta ware maƙudan kuɗaɗe domin noma hekta 500,000 a ɓangarori daban-daban na faɗin ƙasar nan. Baya ga samar da abinci, wannan shiri zai samarwa da matasa marasa aikin yi sana'a ta wucin gadi. A ƙarshe, ga waɗanda suka saurari jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya nuna tausayawa da halin da ake ciki, ya kuma ba wa al'ummar ƙasa haƙuri. Kana ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan yanayi cikin gaggawa da taimakon Allah. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin manyan manufofin da shugaban ƙasa ya zayyana a yammacin jiya Litinin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Muryar Arewa domin kawo muku managartan shirye-shirye da labarai tare da rahotanni da suka shafi ci gaban al'ummar ƙasar nan.